Gidan masu zikiri da tasbih. Ai ka jin karo zaka ji ba sunan Muhammadu. To wancan inda za a je jarabawan ta ƙarshe, in ka bar JS 3 zaka ji JS 4, 5 to 6. To nan wurin ana da muradin sai ka zo da annabi, saboda nan wurin ne za a je a maka interview da za ka gane halittan Allah ba su da jagora sai manzon Allah, halittan Allah ba su da arziki wanda suke ci sai manzon Allah. Da'iratul ihsan kenan. Shi yasa Allah ya ce, ya lazina amanu zkurullah. Duk inda zaka ji Allah ya ce a zikiri, zaka ji kasiran, ce ba kalilan ba. To wani sai kaɗan sai ce shi ya huta. Zaka ji ya ce ya lazina amanu zkurullah zikiran kasira wa tusabbihu bukratan wa asila. Kaji zikirin tukunna shine foundation. Kaji nan wurin Allah ma ya bambance maka zikiri da tasbih. Ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasiran, sai aka ce mene? Wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kaga ka gane tasbihi zikiri ne, amma kanin zikiri ne, tunda aka bambance maka nan ai tafsiri nan zukuran zikiran kasira wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kaji nan wurin. To kaga nan wurin idan ka diba, shi yasa ko a maganan zikiri idan muka diba zaka ga Allah yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat, zuwa inda Allah ke cewa wazakirina Allah qalilan, ya ce ko kasiran? Wazakirati, wazakirina Allah kasiran wazakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan. Kaga ashe mai zikiri da yawa shine yake samun gafaran Allah da yawa, mai zikiri kaɗan kuma gafaran Allah kaɗan zai samu. Ai ko Allah ba ya bari bai sa mutum a kwana, sai dai shi mutum ya jefa kanshi a kwana. Dalla dalla Allah ke bani shi. Wazakirin Allah mene? Kasiran wazakirati. To idan kai kalilan fa, shikenan zaka ji ba za ta lumuni ba, lumu an fasa kun. Idan kai kaɗan kaɗan zaka gani, idan kai da yawa da yawa zaka gani. To ka gani mataki mataki ne wannan maratibul imani is iman kenan. To idan muka tafi, kaga da'iran Shehu Ahmad Tijjani kenan. Shi yasa kake ganin wallahi babu ɗariƙan da ake samun rahama da gafarar Ubangiji irin ɗariƙan Shehu Ahmad Tijjani. Babu wannan ɗariƙan. Tunda Allah yayi, Allah zai karya alƙawari ne? Inna Allah la yukhlifu al-mi'ada. Allah ba sa alƙawari. Yace duk mutumin da ya zikiri da yawa za a gafarta mashi, kuma gafara ma a mai tanajin wanda yi a addallahu lahu aka ce za a tanaza. Da Allah ya tambaye ku, sha'anin da ya zo ake ma tanaji ko wanda bai zo ba? Wanda bai zo ba. Wanda ya zo sai da ci abin da ya gani, amma wanda bai zo ba ake matanaji. To ka ji kai saboda albarkacin ɗariƙan ta manzan Allah ne, an ce ma manzan Allah le gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'ahara. Yau sai gashi kai ma gafara Allahu laka min zambika ma taqaddama wa ma ta'ahara, saboda albarkacin zikiri da kuma ka biyo ɗariƙan Shehu Tijjani. Dalilin san ce ɗariƙan Shehu Tijjani ba ɗariƙan da ta kai ta samun gafara da rahama, hujja na shine Allah ya ce zikiran kasira ko a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima wa zakirina la kasira wa zakirati. Kaga to dala mu auna wasu ƴan ɗariƙa suke zikiri, ƴan ɗariƙa zikiri, ƴan ɗariƙa Shehu Tijjani akwai su? Akwai ije ila ka ce akwai, na ji na yadda da wannan hujja. Wasu mutane ne in an kasa ƴan ɗariƙa Shehu Tijjani 10 za su ɗauki kashi ɗaya?
Babu su.
To kaga a nan ta azarta can. Wannan mutum miliyan 1 ne kullum za su yi la ilaha illallah su miliyan 1, tiriliyan 1 ke, biliyan 1 kenan. Wannan ko mutum 100 ne, mutum 1000 ne kullum za su yi la ilaha illallah dubu ɗaya ɗaya, miliyan 1 kenan. Taya biliyan zai haɗu da miliyan 1?
Ina ko kusa.
To ashe idan ka auna yawan zikirin ya zama ɗaya, to gafaran za su zama ɗaya?
Ina. Ina.
Su wasu mutu kuma sai aka ce man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alayhi asharatan sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alaihi mi'a sallallahu alaihi biha alfa, wa man salla alaihi alfa sallallahu alaihi zahamat kafi kafi wala babu jannati. To sai ka ɗauko wancan ayan, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bil sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Kaga ashe tunda mu ƴan ɗariƙan Shehu Tijjani mun fi kowa yawa, akwai wanda ya kai mu yawan salati? In mutum bai yadda salatul fati ta fi kowace salati ma, ku je da shi a haka, kai ka san dai abin da kake. To amma yawan ƴan ɗariƙan ɗaya ne, yawaita salatin ɗaya ne. To sai aka ce kullum mu za mu yi biliyan 1. Ina muku kwatance ne ba don na tabbatar da ko salatin da ake ma manzan Allah a Najeriya ta fi biliyan 1 na ƴan ɗariƙan Najeriya kawai. Wannan salatai da zikirin nan ɗariƙan Najeriya ya fi na sauran 'yan ɗariƙun na ko'ina na duniya suke da shi. To kaga to in ka auna yawan salatin 'yan ɗariƙan Shehu Tijjani da yawan salatin 'yan sauran ɗariƙu ɗaya ne? To ashe suwa za su fi samun gafara da idan Ubangiji?
Hujja na cewa ɗariƙar Shehu Tijjani ita ce.